Azabtar da mutane akan addini ba yau aka fara ba. Yau meye ma aka gani tukun? Meye ma aka gani? Wa'ancan ka duba zarto za a ɗora. Daga aza zarto a kanka ai za ka fara jin zafin tsinin. To bari ana kaiwa ana kawowa. Shine hadisin yake cewa me? Wa yumshatu bi amshatil hadidi ma baina ma duna lahmihi min azmin, ko? Min azmin aw asabin. Wannan imshat kai kawon ya hada tsakanin nama da kashi da tsoka da jijiya, duk an garza an wuce. Haka za a zo a raba mutum da jikinsa. Bal wani ma za a dinga gutunture jikinsa, kamar yadda aka yi da Hubayb ba radiyallahu an. Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana fillahi masra'i. Akan yayi imani aka kama shi ana guntule hannunsa, a guntule wannan, a guntule wannan, har ya mutu. Wannan bai sa ya bar addininsa ba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tutraku ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. Wannan shine Allah sai ya tantance jarrabawa. Yubtal mar'u ala qadri dini, wa in kana fi dinihi shidda ishtudda fi bala'i. In addinin yana da ƙarfi, bala'inka zai yawa. Wanda aka azabtar da su annabawan Allah. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashirhum bi'adhabin alim. Ba yau ake haka ba, don an yi imani a kora muku annoba iri-iri, fitinu iri-iri, bala'o'i, cututtuka, magunguna da suka gama aiki, magungunan da shan su ma matsala ce, ƙwayoyi masu bugarwa, masu haukatar da ku, makamai su zama arha cikinku, a sa muku gaba ta ƙabilanci, ta iyaka, ta addini. Ina ma da gaban addinin bisa basira ne min al'amri. A'a, a haka sai a rikita ku, a kashe ku don a su zauna lafiya su a ganin su. To in sun kashe ku, shin su din za su zauna ne? Afa in mitta aw qutila, ba nan ba. Afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin, kowa zai mutu. Wanda ya kashe ma zai mutu, wanda ya ci a kashe ma zai mutu, wanda yake ɓoye cikin mutane ma zai mutu, wanda yana dajin ma zai mutu. Waye zai saura? Kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Abinda ake so, ya za ka kare imaninka? Ya za ka zauna da imaninka? Dole ka sawwara. Me yasa ake ba mu labari? Sai Allah ya ce liqaumin yatafakkarun, liqaumin ya'qilun, liulil albab. Ba wai kawai ka ji labari na wasu ba, kai tawakku'i, ba mamaki wata ran kai za a saka kurkuku dalilin addini. Ko don ka ce jama'a allurar corona tana da hatsari, ko don wannan sai a ce za a kulle ka. Kar ka yi mamaki. Ana da hanyoyi iri-iri, kuma su ma umarni ake ba su. Su da suka ba da umarnin ma su ma umarni ake ba su. Abin haka ne fa. Wani abin da za a yi na barna a cikin Nijeriya, masu ba da umarnin a ƙasar waje ne. Suna zaune suna ba da umarni, sai a rikita ku, buƙatar su ta biya.
To idan mutum akan addininsa za a tsaga shi biyu kamar kankana, ai azaba ta kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam an azabtar da shi akan addini. Kai ba shi kake bi ba. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. An azabtar da shi. Yana sallah a ɗakin Ka'aba. Uqba bin Mu'ayth ya zo ya cikume shi, ya makure shi har ya annabi ya kasa numfashi. Abubakar ya zo ya kuɓutar da shi, ya tumbuke shi, ya ture shi, ya ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Yanzu za ku kashe mutum don ya ce Allah ne ubangijinsa? Sai aka bar Abubakar aka fada, aka bar manzon Allah aka fada kan Abubakar. Ana duka Abubakar har ya faɗi ya suma, jini jini, jina jina ko cikin jini. Aka ɗauke shi aka yi shi gida. Can da buɗan bakin sai ya ce ma za fa'ala Rasulullah, mai manzan Allah ya yi ne, wani hali yake ciki? Aka ce ga abinci ka ci tun safe, kai baka san ina kake ba, akan manzon Allah ne abin da ya same ka ma ya same ka. Ya ce wallahi la adhuqu shay'an hatta ara wajha rasulillah. Wallahi ba zan ci komai ba sai na ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai iya tashi ya tafi ba. ‘Yar uwarsa da mamarsa suka haɗu suka ɗaga shi, haka suka raka shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lafiya, sannan ya koma ya ci abinci. Wannan Abubakar ne, awwal min as-sabiqin al-awwalin ila al-islam. Sannan ga waɗanda aka yi musu azaba akan musulunci irin su Bilal.